Kotun Bankin Duniya ta haramta ma ƙasar Nijar sayar da makamashin uranium ɗin da aka tono daga kamfanin Somaïr da ke cikin jamhuriyar Nijar, sai an samu daidaito da kamfanin Orano. Wannan shi ake kira wata sabuwa, mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. A cikin wani rahoto da gidan jaridar RFI Hausa ya rawaito a wannan rana 29 ga watan Satumba na shekarar 2025. Wannan rahoto dai an fitar da shi ne a yau da misalin ƙarfe 9:16 na safe, inda ake cewa kotun Bankin Duniya ta haramta ma jamhuriyar Nijar sayar da makamashin uranium wanda aka tono daga babban kamfanin nan na Somaïr da ke garin Arlit. Wannan abin da ya faru ne tun kwanakin baya, wanda ƙasar Nijar in ta ce ta ƙwace wannan kamfani daga babban kamfanin Orano na ƙasar Faransa. Daman mutane suna sa ran cewa wannan rigima ba ta lafa ba, wa'innan ƙasashe ba za su bar jamhuriyar Nijar ta zauna lafiya ba, duba da cewa dukiya fa ta ƙasar Nijar ce, duk da ta ce ta ƙwace, amma wa'innan mutanen suna shige-shige domin ganin cewa sun kawo cikas ga ci gaban ƙasar Nijar. Yanzu za mu je mu yi duba dangane da dalilin da ya sa wannan ƙasar Faransa take ƙoƙarin cewa sai ta yi yadda za ta yi ta dawo domin ci gaba da tono uranium a cikin jamhuriyar Nijar. Wannan rikicin ya samo asali ne tun bayan hawan mulkin dakarun sojin ƙasar Nijar, inda suke ga cin kashin da ake ma jamhuriyar Nijar ya isa haka, da arzikinta a cikin ƙasa a ce ita ba ta amfana da wannan arziki. Dakarun sojojin ƙasar Nijar in suka ce su kan ba za su yarda da tafiyar wannan mulkin ba, don haka za su dakatar da duk wata alaƙa da ƙasar Faransa, kuma za su ƙwace babban kamfanin Somaïr wanda yake garin Arlit a cikin jamhuriyar Nijar, inda suka ce dole ne ya zama wajibi dukiyar da addakwai a cikin ƙasar Nijar ya zamanto tana alfana al'ummar ƙasar Nijar. Daga nan ne fa suka ce sun ƙwace wannan kamfanin. Tun daga lokacin da suka sanar da wannan sun ƙwace wannan kamfanin, kamfanin Orano na ƙasar Faransa, abubuwa suka dabalmale mishi, komi ya fara komawa baya. Suka ce za su shigar da ƙara a kotun Bankin Duniya mai kula da warware rikicin siyasa da kasuwanci a cikin ƙasashe. Bayan wannan tsawon lokaci, sai a yau ne aka ga sanarwa ta fito daga babban kotun Bankin Duniya mai warware rikicin kasuwanci tsakanin ƙasashe, inda a cikin sanarwar yake cewa ya haramta ma jamhuriyar Nijar sayar da makamashin uranium wanda aka tono ko kuma da wanda za a tono nan gaba, sai an samu daidaito da kamfanin Orano na ƙasar Faransa. Rikicin da ya dama ya samo asali ne tsakanin jamhuriyar Nijar da kamfanin Orano, inda kamfanin Orano yake ga yana da haƙƙin mallakar wannan babban kamfani na Somaïr. Jamhuriyar Nijar kuma zuwan sojojin suka ce su ba su yarda da yadda ake gudanar da wannan tafiye-tafiye a wannan babban kamfanin ba, don haka sun ƙwace shi ya zama mallakin ƙasar Nijar. Shine kamfanin Orano ƙin ya shigar da ƙara a wannan kotu. Hukuncin da kotun ne ta ɗauka na farko cewa a yanzu ta haramta ma jamhuriyar Nijar ta sayar da uranium ƙin da aka tono a wannan babban ma'aikata, sai har an cimma daidaito tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kamfanin Orano. Daman mutane sun san hakan za ta faru, duba da cewa an hango yadda ƙasar Faransa ta shiga cikin wani mawuyacin hali, yadda kowa ya san daman ƙasar Faransa tana alfana ne da dukiyar ƙasar Nijar, tana amfana ne da dukiyar uranium da shine take gwandago tana saida ma ƙasashen duniya. Tun daga lokacin da sojojin nan suka ƙwace wannan babbar ma'aikata, abubuwa suka koma baya a ƙasar Faransa. Shine fa a yanzu ko ta yaya take neman yadda za ta yi ta dawo da martabarta, ta dawo ta ci gaba da zama a wannan babban kamfanin don komin abubuwa su ci gaba da tafiya a ƙasar Faransa. Bari mu sake mu duba cikakke, shin wanne dalilai ne yasa ƙasar Faransa take so sai ta dawo jamhuriyar Nijar, duk da wa'innan sojoji sun ce ba sa son alaƙa da ƙasar Faransa? Dalili na farko wanda ƙasar Faransa take so sai ta dawo ta mallaki wannan babban kamfani na Somaïr da ke cikin jamhuriyar Nijar. Idan ba za ku manta ba, a kwanan nan aka gudanar da wata mummunar zanga-zanga a cikin babban birnin Faransa, ko kuma mu ce a cikin ƙasar Faransa, inda al'umma da dama suka fito suka nuna cewa Emmanuel Macron ya kasa mulkin ƙasar Faransa. Tun daga wasu 'yan lokuta abubuwa suke dagwalgwalewa, komi yake komawa baya, tattalin arzikin ƙasar Faransa sai ƙara yin ƙasa yake yi, kuma ko bashin da ake bin ƙasar Faransa a kowace rana yana ƙara hauhawa. Suka ce ba za su iya ba da wannan mulki na Emmanuel Macron, Don haka ya yi murabus. Emmanuel Macron ya yi tunani babu ta yadda zai dawo da martabar da ake buƙata ƙasar Faransa sai ya dawo yana fitar da uranium daga jamhuriyar Nijar. Su ne fa suka ƙara ɗaukaka ƙara cewa da a baya sun yi banza da magana tun daga lokacin da gwamnatin ƙasar Nijar ta ce ta ƙwace wannan babban kamfani, sai kuma daga baya yanzu aka gani sun ƙara ƙaimi wajen son sun koma a cikin wannan babban kamfani. Duk wannan shure-shure da suke yi, kamfanin Orano yana so ne a zauna da ƙasar Nijar a tantauna domin a ce an dawo ya ci gaba da aiki a wannan babban kamfani. Kuma muna sa ran cewa wannan gwamnati mai albarka ba za ta taɓa daidaitawa ba da wannan babban kamfani na ƙasar Faransa mai suna Orano, inda tuni ma aka hango ministan makamashi na jamhuriyar Nijar ya yi wata ganawa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin dangane da haƙan ma'adanan uranium wanda ake sa ran ƙasar Rasha za ta shigo a cikin jamhuriyar Nijar domin fara haƙar uranium, domin cewa alaƙar jamhuriyar Nijar da ƙasar Rasha ita ce alaƙar da ƙasashen biyu kowace ƙasa za ta amfana. Ganin haka ne fa ƙasar Faransa take tada hankali cewa ko ta yaya sai ta dawo domin mallakar wannan uranium ɗin a cikin ƙasar mu ta Nijar. A ɓangare guda ma wasu mutane tuni sun fara tunanin cewa wai ƙasar Faransa menene take so da jamhuriyar Nijar? An sani dai uranium dai ƙasar Faransa ce, an ɗauko ta ne domin ta zo ta yi aiki a cikin jamhuriyar Nijar, duka ƙasashen biyu su amfana. Yanzu kuma wannan gwamnatin da ta hau ta ga a'a, ƙasar Faransa ce kawai take amfana da wannan uranium ɗin, ƙasar Nijar ba ta amfana. Kamar fa ka ɗauko mutum ne ya zo ya maka aiki, idan yana yin aikin nan kaga aikin baya ci gaba, kai baka amfana da wannan aikin, shi ne yake amfana, sai ka ce mashi a'a, ya bar wannan aiki, ka ƙwace aikinka. Amma kuma shi sai ya ce a'a, shi bai yarda da wannan al'amarin ba, dole sai ya ci gaba da maka aiki. Haka ne fa abin da ke faruwa tsakanin ƙasar Faransa da jamhuriyar Nijar. Nijar ta ce ba ta buƙatar aikin kamfanin Orano a cikin ƙasar Nijar, amma kuma kamfanin Orano ƙin ya ƙi haƙura da cewa shi fa ba zai bar wannan babban kamfanin ba, dole suke so sai sun yi aiki domin wasu manufofinsu, domin rashin yin aiki a ƙasar Nijar zai kawo babban koma baya a cikin ƙasar Faransa. Abinda kuma wannan gwamnatin ta ƙasar Faransa ba ta son gani shine take so duk ta yadda za ta yi da ƙarfin duniya ko kuma da ƙarfin shige-shigenta take so sai ta dawo a wannan ƙasar ta Nijar ta ci gaba da fidda uranium kamar yadda ta sha yi a shekarun baya. Shekara sun fi 50 ƙasar Faransa tana kwasa uranium, har yanzu ba a taɓa ganin wani sauyi daga cikin ƙasar Nijar ba. Ƙasar Faransa ce kawai take ci gaba. Abin da zai tabbatar muku da wannan magana, cikin shekaru kaɗan ko kuma mu ce cikin shekara guda da gwamnatin ƙasar Nijar in ta dakatar da alaƙa ƙasar Faransa, an ce a shekara 60 ƙasar Faransa ba ta taɓa shiga mawuyacin halin da ta shiga a wannan shekara ba. Duba da cewa fa jamhuriyar Nijar ta dakatar da duk wasu alaƙoƙi da ƙasar Faransa. Har yanzu dai ba a ji wata magana daga ɓangaren hukumomin ƙasar Nijar ba dangane da wannan hukunci da wannan kotun ta ɗauka na cewa ta dakatar da ƙasar Nijar daga sayar da makamashin uranium sai an ji samu daidaito tsakanin jamhuriyar Nijar da kamfanin Orano. Don haka sai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin, za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin a duk lokacin da hukumomin jamhuriyar Nijar suka fito suka mai da martani dangane da wannan magana. Za mu kawo muku wannan martani a wannan channel ɗin tamu ta Nijar Labari TV, domin muna da yaƙinin cewa hukumomin ƙasar Nijar ba za su bar wannan magana haka.